Reading step 8A, a matakin koyon karatun Turanci kashi na 8. I yanzu mun shigo yadda za mu haɗa magana da wasu abubuwa da za su amfane ku kai tsaye. Mun fice haɗa sautin baƙi, yanzu mun fara, za mu fara haɗa shi ne a cikin magana da kuma yadda za ku ba da amsa. I, wannan I ce. I am a man. I am a man. I am a man. Ni magidanci ne. To gashi nan zan mayar da shi tambaya. Am I a man? Ni ko ni magidanci ne? Ga amsan nan. Yes, I am. Eh, ni magidanci ne. No, I'm not a man. A'a, ni ba magidanci ba ne. You are a woman. Ke magidanciya ce. Gashi nan zan mayar da shi tambaya. Are you a woman? Ko ke magidanciya ce? Yes, I am. Eh. Ko kuma in amsar ba yes ba ne, no, I'm not a woman. A'a, ni ba magidanciya ba ce. We are men. Mu magidanta ne. Are we men? Ko mu magidanta ne? Yes, we are. Eh, mu magidanta ne kenan. No, we are not men. A'a, mu ba magidanta ba ne. You are women. Ku magidanta ne mata. Are you women? Ko ku magidanta ne mata? Yes, we are. Eh, mu magidanta ne mata. No, we are not women. A'a, mu ba magidanta ba ne mata. Homework, to ga aikin gida da kowa zai mun ya tura mun ta private domin in gani. Are you a man or a woman? Are you a man or a woman? Ke ko kai da kake karanta wannan assignment ɗin, ko kake karanta wannan bidiyon karatun. Are you a man? Kai magidanci ne? Or a woman? Ko ke magidanciya ce? Are you married? Ke mai aure ce ko kai mai aure ne? Or single? Ko kuma kulki ne? Single mara aure kenan ko gwauro. Musamman dai wanda bai aure ba shine single, wanda bai da aure. To ina jiran amsar ku.